Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haka mutane suke ta zuwa barka gidan ko ta ina, har Alina a gidan ta wuni ranar. Suna tare suna shan hira, yaron ita ma ya shiga ranta shi ya sa ta ƙi tafiya. Washegari kuma da mamanta za ta zo sai ta ƙara biyo ta suka dawo. Haka ta tafi ta bar ta a gidan, a ranar ma ta wuni a gidan har dare before ta wuce gida. Ana saura kwana 2 suna Gaye ya sa aka kwaso kujerun da ya yi wa Ladin. Dama time ɗin da suka koma bai yi mata kujeru ba. Kuma tsofaffin ne ya sa aka canza musu riga duk da ba su yi komai ba suna jin su. Sababbi ne amma ya sa aka canza musu riga suka koma kamar ba su ba. Sai aka sa a ɗakin Inno wanda aka yi mata ciki biyu manya-manya kamar ba tsohuwa ba. Yadda Gaye ya mayar mata da ɗakinta don idan ka gani za ka ce ɗakin amarya ne. Har cardboard ya mata sabo aka fitar da nata tsohon. Ita kuma ɗakin Ladi ciki biyu ne ita ma amma da ƙaton falo sai kicin da toilet a falon. A ɗakunan kuma akwai toilet guda ɗaya. Haka ita ma fannin Ma'u ya mata. Tsarin iri ɗaya ne sak sai dai kowane ɓangarensa daban ne. Ƙofar shiga sashin Ma'u yana farko ne idan ka shigo zauren gidan. Ita kuma na Ladi sai ka shiga ciki sosai. Don sai ka wuce gefen Inno sannan za ka shiga nata. Gaskiya Gaye ya yi ƙoƙari sosai kamar ba shi ba. Ya yi kan jiki kan ƙarfi ya musu gwaninta. Ɗakin Ladi komai an sauya sai ƙamshin sabunta yake yi har yanzu. Da ka shiga ƙamshi za ka fara cin karo da shi ga jego da take yi. Kullum ɗakin cikin ɗumi yake da ƙamshi. Ranar suna yaro ya ci sunan baban Gaye Abdulrahman sun saka mishi sunan Abun Nur za su kira shi da shi. An yi sunan lafiya an gama lafiya. Mai jego ta ci gaba da wankanta cikin kwanciyar hankali. Yayin da Inno ce ke mata wankan komai dai yanzu sai godiyar Allah a wajensu. Tun kafin ma ta yi 40 ta koma makaranta. Sosai mutane suke son yaron don tana zuwa school ake amsar shi sai dai idan yana kuka ne za a kawo mata. Alina ma kanta ba ta barinta da shi idan har suna tare. Yanzu hankalin Ladi a kwance cikin rayuwarta. Ko kaɗan ba ta da damuwa da rashin danginta tunda a nan ta samu ‘yan uwa kowa son ta yake yi. Uwa uba ga mijinta mai tsananin ƙaunarta. Kullum ba ya gajiya da nuna mata ƙauna tamkar ma sabuwa take komawa a wajensa. Har yanzu suna gaisawa da ƙawarta Rose sosai suna zumunci. Sai dai bata taɓa zuwa ba ne duk da tana saka ran zuwa wata rana. Matsalar ‘yan uwa ne da ba su da shi a nan arewa shi ya sa bata samu damar zuwa ba. Tunda iyayenta ba lallai su bar ta ba idan ta ce wajen Ladi za ta je domin yanzu maganar tuni ya bazu a garinsu. Tun tafiyar Ladi korar da iyayenta suka yi mata Ladi duk ta tura mata hotunan Abun Nur ta gan shi ita ma yaron ya shiga ranta sosai. Kullum sai ta kira ta ji muryarsa. Da alamu yana da farin jini tunda duk inda suka shiga sai an yi maganar shi ga shi jazir. Kana kallonsa za ka ga zubin Fulani a tare da shi. Duk da bai biyo ubanshi komai ba amma gashinsa iri ɗaya da na Fulani. A nannaɗe yake kamar wanda aka yi mishi salon. Ko sun aske mishi kai ba ya yin wata yake tofowa. Har rufe masa goshi yake yi shi ya sa kowa idan ya gan shi yake ba shi sha'awa. Ga shi ƙato kullum girma yake yi. Yanzu Ladi so take yi idan an fita 40 ta samu ta roƙi Gaye ta je gidan Kera. Tunda har yanzu ba ta sake zuwa ba. Kamar yadda ta ce mata kar ta zo ita ma ba za ta zo ba. Duk a ranta tana damuwa amma haka ta daure har wannan lokacin. Ta yi 40 da kwana 5 aka yi bikin Ili da Hansatu. An yi biki lafiya an gama lafiya, amarya ta tare a sabon gidanta da Ilin. Da sabon gidanta da Ilin ya gina. Haka Sanda da Lado su ma duk an sanya musu ranar aure kuma duk a cikin rigar 'yan matan nasu suke. Yayin da yanzu kuma saura watanni 2 kacal bikin Gaye da Ma'u. To sai mu ce Allah ya kai mu mu sha biki. Yau Ladi ta sanar da Gaye gobe tana son zuwa gidan Kera ta gaishe ta.
Shiru ya yi dai bai ce mata komai ba a lokacin domin abinci ma yake ci. Tun da ya ɗago ya dube ta bai sake ɗagowa ba. Ita kuma jin shirun ya yi yawa tana ta kallon sa domin ta ji me zai ce, but babu amsa. Sai ta tashi ta shimfiɗe Abun Nur a kan kujerar. Ta dawo wajensa inda yake zaune a tsakar falon yana cin abinci, zama ta yi a gefensa sai da ta ɗaura kanta saman dantsen hannunsa. Before ta ce, "Dear, ina magana ka yi shiru." Ɗagowa ya sake kallon ta sai da ya gama cinye na bakinsa kafin ya ce, "To me zan ce miki, baby? Kina ganin babu matsala zuwanki?" "Yes, babu wani problem. Zan je in ba ta haƙuri ne ko zumunci mu rinƙa yi. Ba na jin daɗi a ce ba na tare da kowa nawa. Ina jin damuwa sosai a raina, har yanzu na kasa manta iyayena." Ta ƙare maganar hawaye suna ɗigar mata sosai tare da sheshsheƙar kukan da ke fita a hankali. Hakan ya sa ta sake manne fuskarta sosai a jikinsa tana son hana bayyanuwar kukan da ya taho mata, ba ta shirya ba. Shi ma kuma ajiye spoon ɗin hannunsa ya yi tare da kamo ta sosai yana ɗaura hannunsa a saman fuskarta. A hankali ya soma share mata hawayen, bai yi magana ba sai da ya ɗauki tsawon mintuna 3 yana faman share mata. But ta ƙi yin shiru. Dole ya buɗe baki ya ce, "Sorry baby, ki daina kukan nan haka. Insha Allahu na yi miki alƙawari zan kai ki wajen iyayenki kwanan nan kuma za su yafe miki." "Da gaske?" Ta furta tana katse shi tare da kallonsa cikin ido. Haka shi ma kallonta yake yi, ya sakar mata murmushi tare da gyaɗa mata kansa. Rungume shi ta yi tsabar murna ta kasa magana, shi kuma yana faman shafa kanta. Sai kuma ya ɗago ta ya ce, "Ki daina kukan nan haka, ba na so. Ko kaɗan ba na ƙaunar kina damuwa, kin ji? Wata rana komai zai wuce. Gobe ki shirya, zan turo miki mai keke napep idan na fita wajen aiki. Zai zo ya ɗauke ki ya kai ki, zai jira ki sai ya dawo da ke idan kin tashi dawowa." Murmushi ta yi masa cike da farin ciki sai ta sake shigewa jikinsa still tana murmushi. Ta ce, "Thanks my hero, I love you always." Murmushin shi ma ya yi ya ɗan ɗago ta kaɗan tare da sumbatar forehead ɗinta. Sai ya saka hannu ya ci gaba da cin abincinsa suna magana a tsakaninsu kaɗan-kaɗan. Ita kuma tana manne a jikinsa ba ta rabu da shi ba har ya gama. Sannan ta kwashe kayan ta kai kicin ta dawo suka zauna a saman kujera suna kallo suna hira cike da nishaɗi da ƙaunar juna. Abun Nur yana jikinsa yana riƙe da shi, sai idan ya yi kuka ne yake ba ta ya ce ta ba shi. Bayan an kiran sallar la'asar sannan ya fice a gidan, ita kuma ta ajiye yaron ta yi sallah sannan ta dawo ta goya shi. Ta rufe side ɗinta ta tafi ɗakin Inno. Dama wani lokaci a can take wuni idan har ba girki za ta yi ba ko kuma Gaye yana gida ne. To da yake yau Saturday, bayan ya je wajen aiki sai ya dawo cin abinci, wani lokacin hakan yake yi don bai da aiki sosai. Zuwa bayan sallar la'asar kuma sai ya koma. A can ɗakin Inno Ladi ta yi zamanta har sai da ta ga ƙarfe 6 ta yi before ta taso ta koma part ɗinta. Bayan ta bar Abun Nur a wajen Inno. Abincin dare ta ɗaura musu, jollof rice da kayan ciki. Sai juice da ta haɗa kala biyu. Sai da ta yi sallar magariba sannan ta ƙarasa sauran aikin. Ta zuba na Inno ta kai mata ɗaki, a nan ta ɗauki Abun Nur ta dawo ta yi masa wanka. Ta shirya su sannan ta gabatar da sallar isha'i. Lokacin ma Gaye ya dawo har ya shigo sai kuma ya fita yin sallah, daga can ne ya zauna a ɗakin Inno suna magana. Ita ma Ladi bayan ta idar da sallar wanka ta yi ta shirya cikin ƙananun kaya. Ta yi kwalliya sosai sannan ta fito falo suna ta ƙamshi ita da ɗanta. Ko da Gaye ya shigo tun da ya gansu ya soma zuba murmushi. Ya taho kusa da su yana ɗaukar Abun Nur tare da zama a gefenta. Ita ma ya manne ta a jikinsa ya ce, "Wow my beautiful babies, kin yi kyau sosai. Wannan kwalliya haka, anya ba zan biya ba?" Murmushi ta yi tana masa fari da ido ta ce, "Dama na yi ne don ka yaba, but idan ka biya ba zan ƙi ba." Dariya ya yi yana ɗan jan hancinta tare da cewa, "Okay, to ni ma bari in yi wankan in fito don zan fi jin daɗi, riƙe shi bari in yi wankan." Narke fuska ta yi cike da shagwaɓa na jan hankali ta ce, "Ba ka son in taya ka?" Murmushi yana kallon ta sai ya ce, "Ina so mana, amma wannan kwalliyar ba na son a ɓata ta don ban gaji da ganin ta ba. Bari in yi ni kaɗai, na yafe miki wannan." To ta ce tana murmushi sai ta sa hannu ta amshi yaron. Shi kuma ya haɗa su duka ya yi musu kissing before ya miƙe ya shige cikin ɗakinsu. Wanka ya yi ya shirya shi ma a cikin kayan shan iska mai ɗaukar hankali wanda suka yi masa kyau sosai. Sannan ya fito suka ci abinci suka zauna suka ɗan taɓa hira kaɗan kafin suka kwanta. Washegari Sunday, bayan Gaye ya wuce wajen aiki wajen ƙarfe 11 ya aiko mai keke napep ya zo ya ɗauki Ladi zuwa gidan Kera.
Ta yi kwalliyarta cikin shiga na atamfa kalar maroon da fatsi-fatsin ja da fari, ya haska ta sosai tunda fara ce. Kuma ya mata kyau ba kaɗan ba. Musamman yadda ɗinkin kayan ya fita ya zauna ɗas a jikinta, riga da siket ne. Siket mai pieces, sannan ya saukar mata har ƙasa ta baya sosai. Daga saman ne ya kama ta, ƙasan kuma ya buɗe, sai rigar shi ma ya sha aiki a gaba. Tare da stone da aka zuba. Hannun rigar gajere ne mai kwalliya, sai ta ɗaura ɗankwali normal tunda bata iya ba. Sannan ta yafa ƙaton mayafi mai ruwan madara saboda duk irin su Gaye ya siya mata, sai kuma hijabai. Ta yi amfani da takalmansu. Su ma milk masu shegen tsini, duk da dai bata saba saka heel shoe ba, amma yau ta saka. Bata yi kwalliya ba sosai, amma ta sha kwalli raɗau domin zama da Gaye ya sa ta koya koyaushe da kwalliya a idanunta. Duk da dai tana sakawa haka, shi ma ɗansa Abun Nur shi ma an sanya mishi riga da wando na kanti waɗanda suka yi masa kyau ainun. Sai ƙamshi suke yi. Bayan mai keke napep ya sauke su, ta fito daga cikin keken, yaronta yana bayanta a cikin gyalenta. Mai keken ya ce, "Hajiya, in jira ki ne yanzu za ki fito?" Kallonsa ta yi sai kuma ta ce, "Ya ce ka jira ni ko?" "I, ya biya ni kuɗin zuwa da na komawa. To amma ba yanzun zan koma ba gaskiya, idan za ka jira ni to, ko kuma ka je ka dawo." "Kamar yaushe kenan?" "To fa." Ta furta tana yin shiru, sai kuma ta ce, "Ba ni lambar ka, idan zan koma zan kira ka." "Okay," ya ce yana ciro wayar nasa, sai da ya duba lambar nasa sannan ya karanto mata, ta zuba a nata. Sai ta wuce bakin ƙofar tana yin knocking, ba ta wani jima tana yi ba Emeka ya fito ya buɗe mata. Ganinta sai ya zare ido, cikin fara'a ya ce, "A'a, Ladi, ke ce haka?" Murmushi ta ce, "Yeah uncle, ni ce." "Okay, shigo ciki." Ya matsa mata ta shigo, sannan ya rufe ƙofar. Sai da suka shiga suka zauna yake ce mata, "Ai Kera ba ta nan, ta je unguwa, amma ba za ta jima ba." "Okay, ba damuwa uncle, zan jira ta." Sai ta gaishe shi, ya amsa, still yana fara'a yana ta kallon ta saboda yadda ta sauya mishi. Bai ce komai ba dai ya miƙe ya ɗauko mata drinks ya ajiye mata tare da cewa, "Yaronki ne a bayanki?" Dariya ta yi kaɗan ta ce, "I." "Okay, kawo min shi mu gani, har kin haihu but ba ki neme mu ba." "Na ce ma Kera ta duba ki but ta ƙi, haka na haƙura na bar ta." Murmushi kawai ta yi ta kwanto yaron ta miƙa mishi, sannan ta sa hannu ta zuba juice ɗin a cikin cup tana kurɓa. Inda tana sauraron Emeka da ke ta santin yaran suna dariya dukkansu. Ya ce yaron yana kama da ita. Like a mother like a son, bai biyo ubansa ɗin nan ba. Sosai a wannan karon take dariya saboda ganin yadda ya yi da fuska. Da haka dai suke ta zaune yana ta bata labari suna shan dariya. Yaron na hannunsa ya ƙi bata, sai jijjiga shi yake yi. Zuwan Kera da ganin Ladi sai ta haɗe rai tana cewa me ya kawo ta gidanta? Ladi cikin sanyin murya ta ce, "Anty, na zo duba ku ne, na yi missing ɗinku." Fuskarta babu walwala ta ce, "Ba ma buƙata, ki tashi ki bar mana gida, maza tashi na ce." Ta ƙare magana cikin ɗaga murya sosai. Emeka ya ce, "Haba Kera, ki bar ta mana tunda ta tuna da mu har ta zo wajenmu. Bai kamata mu kore ta ba, please ki bar komai ya wuce. Ki bar komai ya wuce yanzun." "Ba zai taɓa wucewa ba Emeka. Me yasa kake tausayin ta ne? Ko ka manta ita ba ta tausayin mu? And kuma ta zaɓi wani bare a kan iyayenta da mu, ita ta zaɓi yin rayuwa ita kaɗai. Ni kuma ba zan ci gaba da tarayya da ita ba tunda ita ma ta bar mu. Ki tashi ki ba mu waje na ce, ki je can wajen ‘yan uwanki da kika canja. Kar ki sake tako min gida tunda ni ba sakarya ba ce irin ki. Kin zama irin su, ba ni da alaƙa kuma da ke." Sosai Ladi take zubar da hawaye, ga shi Kera ta kasa tsayawa ta saurare ta. Tamkar ma bata san ta ba haka take mata korar kare. Dole ta tashi ta amshi yaron a hannun Emeka ta goya shi sannan ta fice. Tana share hawaye. Ko kaɗan bata ga laifin Kera ba, kuma ita kanta bata yi fushi da ita ba. Tana hawaye ne don ta ƙi sauraron ta, sannan kuma ga baƙin cikin rasa iyayenta da danginta da ta yi. Tana jin ƙuna sosai a ranta, tana kewar su matuƙa. Ba za ta taɓa fushi ba, idan har ta samu lokaci za ta ci gaba da zuwar mata har sai ta sauko ta saurare ta. A nan wajen ta tsaya ta kira mai keke napep ɗin, sai ya ce mata ga shi nan zuwa, ba zai jima ba. Ya ɗauki fasinja ne, amma idan ya sauke shi zai ƙaraso yanzu. Hakan ya sa ta tsaya a wurin tana ta faman jiran shi. Almost 20 minutes sai ga shi ya zo, ya ɗauke ta ya mayar da ita gida. Kuma ko da Gaye ya dawo bata sanar mishi abin da ya faru ba, bata yi mishi maganar ba ma, har sai da shi ya tambaye ta sannan ta ce mishi bata samu matsala da ita ba. Bata nuna mata komai ba har tana nuna farin cikinta a fuska. Shi ya sa ya sake jaddada mata idan har ya samu time Za su je can garinsu wajen iyayenta su gaishe su. Ta sake jin daɗi sosai kuma ta nuna mishi murnarta. Kwanci tashi sai ga biki ya zo. Gaye ya dage yana ta gyaran part ɗin Ma'u, kuma alhamdulillah komai ya kammala. Sai abubuwan da ba za a rasa ba, wanda kuma an dakatar da komai sai bayan bikin za a ƙarasa tunda babu time. Yau saura kwana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.